Wato muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna da ma gwamnatin tarayya da ire-iren su Barista Hamza Nuhu Dantani, wanda suka ƙure wajen ƙwato wa ɗan adam hakkinsa, musamman mutumin da aka zalunce sa. Duk abin da za ku yi, duk abin da za ku yi, ku yi ƙoƙari ku tabbatar ma wa'annan yaran an musu adalci. Ku yi ƙoƙari ku tabbatar ma wa'annan yaran su gamsu, su ji a ransu cewa eh, an musu adalcin abin da aka yi musu. Duk da mun sani mutuwa ƙwaya ɗaya ce, idan mutum ya tafi baya dawowa. Mahaifiyarsu ta riga ta tafi, tafiyar da babu dawowa, kuma muna kyautata mata zaton cewa shahada ta yi, za ta tashi a lahira salin alin da izinin Ubangiji. Allah kuma ya yafe mata. Amma wa'annan yaran dukkansu babu wanda bai shi da wayo, suna da tunani, sun kai munzalin da suna gane daidai, suna gane ba daidai ba, sun san daɗi, sun san rashin daɗi. Abin da aka yi wa mahaifiyarsa abu ne wanda har a tashi kiyama ba zai taɓa gogewa a ransu ba, ba za kuma su taɓa mantawa ba. Da wannan muke ba da shawari, idan kuna neman zaman lafiya, idan kuna neman zaman lafiya, gwamnatin jihar Kaduna da gwamnatin tarayya, ku san yadda za ku yi ku gamsar da waɗannan yaran cewa an musu adalci. Idan ba haka ba, ku kalle su da kyau, na rantse da Allah, idan sun haƙura Allah ya tsine mu. Akwai lokacin da za su kai wani matakin da wallahi sai sun yi ninkin ba ninkin abin da aka musu. Ba fata muke musu ba, amma babu wani ɗan da ɗan sunna, ɗan aure da ya san darajar uwa, ya san daɗinta, ka kama mahaifiyar shi ka kashe ta akan titi yana kallo, sannan ku fito kuna yawo a gari suna kallon ku. Daga nan zuwa shekara 100 wallahi ba za su ku ba. Mu dai muna ba da shawari ne, duk abin da za a yi a tsaya a ma yaran nan gata. Mahaifiyarsu ba za ta dawo ba. A ba su kulawar da ta kamata, su ji cewa eh, sun ɗan gamsu cewa an kyautata musu, kuma an ji tausayin su, kuma an duba halin da suke ciki. Amma kun ga zuwa da kuke gidajensu yanzu, ana kai musu shinkafa, ana zuwa ana ƙarya, wasu ma kamfen suke fakewa suke da abin, ai ga wani ya je gidan wance, wani ma ƙarya ce, an yi mutuwa a unguwansu ma bai je ya yi ta'aziyya ba. Amma da ke wannan abin a media ne, kowa na so ya taking credit, ana ta wani ƙarya ƙarya, kaza yayi kaza. Bayan wata 2, wata 3, yara a ba su su ci gaba da galantoyi a titi, ba a san yaya rayuwarsu za ta tashi ba. Duk da eh suna da uba, amma mu sani tarbiyya a hannun uwa yake. To kar ku yi wasa ko kuma ku yi amfani, ku tsaya tsayin daka da gaske, ku kwata wa yaran nan yanci, su yadda cewa eh, an taimake su kuma an kwata musu haƙƙi. Waɗanda aka kama, ku tabbatar kun yi sahihin bincike, duk uban da ke da hannu ku hukunta shi daidai da laifin da yi, su gamsu cewa an musu adalci. Waɗannan yaran in ba ku musu haka ba, Allah ya kyauta.
Jama'a, yau zan yi hito in yi magana akan matsalar tsaron jihar Zamfara da ban taɓa wata magana irin ta ba. Sai dai ina so don girman Allah, duk wanda maganar nan za ta ɓata mara yayi haƙuri, ba na yi ba ne don in ci mutuncin wani ko in ɓata wani rai. Jama'a, har yaushe ne abubuwan nan za su ci gaba da tafiya? Kowa ya sani cewa muna da mutanen da ya kamata a ce sun iya bakin ƙoƙarin su don ganin cewa sun kare mana mutuncin mu, sun kare mana rayukanmu da dukiyoyinmu. Amma abin da na fahimta shine akwai wasu mutane da suke shiga tsakaninsu, suna haɗa kansu ta yanda ba za su samu jituwa tsakaninsu balle su yi aiki tare domin samar da tsaro a jihar Zamfara, wacce ita ce jihar su wadda suka fito daga gare ta. Ƴan uwana 'yan jihar Zamfara, wannan saƙon na san bai zama dole ya musu daɗi ba, amma dai gaskiya ce. Jama'a, kowa ya sani tsawon lokacin da aka bata ana tsama tsakanin mutanen manya-manyan shugabanninmu na jihar Zamfara, tsakanin wannan ɓangare da wannan ɓangare da wannan ɓangare. Da yanzu, daga lokacin zuwa yanzu, mun gano cewa ba alheri ba ne, kuma mun gano cewa ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Ya kamata a ce mu yi nazari, mu yi tunani, sannan kuma mu yi duba ga wasu jihohi da wasu ƙasashe da yadda suke samun ci gaba. Yanzu mu mun yadda mu zauna haka a ce noma ya gagare mu, kiwo ya gagare mu, kasuwanci ya gagare mu, makaranta ta gagare mu, abubuwan mun rayuwa su gagare mu? Wanda yanzu akwai garuruwan da ko gwamnati na so ta yi wasu aiki da za su kawo musu ci gaba, bayan da za a yi gwamnati yi wannan aikin saboda matsalar tsaro. Al'ummar Ɗan Sadau shaida ne, an ba da kwangilar aikin su, har yanzu aikin ya kasa kammaluwa saboda matsalar tsaro. Ba wai dan gwamnati ba ta da niyyar kawo musu roman demokradiyya ba, a'a, saboda bayan da za a yi. Jama'a, ina son in kira ga shugabanni na jihar Zamfara, dan girman Allah mu babbiye ma zugan mutanen da suke zuga ku ta gefe-gefe, wanda suka kawo muku rashin jituwa tsakaninku. Ku sani cewa idan manyan giwaye suna faɗa, to ciyawar da ke wurin ita ake kakkashewa, ita ake tattakewa, ita ake murjewa. Idan ku kuna faɗa, mu talakawa mu abin zai cuta, mu abin zai addaba, mu ne za a ta kashewa kowace rana. Wallahi tallahi, idan kuka haɗa kanku, babu wata matsalar da za ta hana ku kawo ƙarshen ta a jihar Zamfara. Dan Allah, dan girman Allah, wannan saƙo ne a matsayina na ɗanku, yaro ƙarami mara tunani mara hankali.
Amma na gano cewa rikicin da ke tsakaninku ba alheri ba ne a gare ku, ba alheri ba ne a gare mu. Ku haɗa kai da gwamnati da kuma ku tsakaninku, kowa Allah ya bashi dama. Kuna da kuɗi, kuna da mulki, kuna da ɗaukaka da shahara, kuma kuna da kwarjinin da za ku je ku tsaya ko gaban wani ne muku abin da kuke buƙata. Dan girman Allah, shugabannin jihar Zamfara, na roƙe ku da girman Allah, na duka da gwiwoyi na ƙasa. Ku haɗa kanku, ku kwaikwayi al'ummar Kano. Ku duba lokacin da matsalar tsaron nan ta so ta shiga jihar Kano. Ku duba lokacin da duka suka mance da wani bambancin siyasa ko aƙida ko wani abu, suka haɗa kansu suka yaƙi wannan matsala. Shin ba mu fatan jihar mu ta zama irin jihar Kano? Wannan shawara ce a matsayin na ɗanku, ƙaninku, kuma yaro mara hankali da bai san komai ba. Saboda haka ina so in amfani da dama in tura sako na musamman cewa duk wani mutune da yake ganin yana da wata matsala da ni, ko kuma yana da 'yan tsama da ni a duniyance ko a siyasance ko akan abubuwa na yau da kullum, dan Allah mu yi haƙuri, mu sa zuciyarmu inuwa. Ni wallahi ban riƙe kowa cikin raina ba, amma dai tunanina shine makomar jihata. Dan Allah mu zo mu haɗa kai, kowa akwai gudunmuwar da zai iya bayarwa. Faɗa da rikici ba namu ba ne. Saboda haka daga yau ba za mu ƙara rikici da kowa ba, ba za mu ƙara faɗa da kowa ba. Wanda ma muka ɓata rai a baya, dan Allah ya haƙuri ya yafe mu. Mu zo mu tattauna yadda za mu samu nasara domin al'ummar da ake kashewa a jihar mu ta Zamfara su zauna lafiya. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya San biya baki ɗaya. Ina muku fatan alheri, ina muku fatan Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana da wadata da tunanin yadda za ku yi ku ceci jihar Zamfara. Allah ya sa mu dace, na gode.
Ya kamata mu yi magana akan wannan bidiyon.
Dan uwarsu, daga nan har Karbala za mu bi su, har Karbala sai mun je. Daga nan har Karbala, har Zaria, dan uwarsu. Daga nan har Zaria. Har Zaria. La, daga nan har Zaria, ku ta jifan dan uwarku.
A yadda na fahimci wannan bidiyon shine da yadda labari ya zo mana, 'yan Shi'a ne suka fito daga jihar Kano za su tafi Zaria kamar yadda suka saba duk shekara suke gudanar da ibadansu. Sunan abin da suke shine tattaki. Sun biyo wata hanya ne inda aka samu wasu daga cikin 'yan uwanmu musulmai suka tare su a hanya, suka dinga jifansu, kamar yadda na ji muryar wani yana cewa sai sun raka su har Karbala, ma'ana sai sun mai da su Zaria. Abin da ya ban mamaki shine wayanda suka tara wayannan 'yan Shi'an suke jifa, suke zagi, suke kiran sunan jagorar Zakzaky, suke zagi, musulmai ne wanda suka yarda da Allah, suka yarda da Annabi. Amma fa suna ji suna kallo, ranar Lahadi Kiristoci suna iya rufe hanyar titi da ya yi hanya da cocinsu, su ce sai dai ka bi yanke, saboda sun yi fakin motocinsu a hanya suna gudanar da ibadarsu. A cikin wayannan musulman ba wanda ya isa ya zage su. Akwai mutanen da suke fitowa social media ma kai tsaye suna da awar babu Allah, babu wanda ya sai jefe su ko ya ce zai hana su abin da suke. Amma mutanen da suka yarda da Allah da kake bautawa shine Allah da suke bautawa, annabin da kai yarda da shi shine annabin da Allah ya aiko, su ma sun yarda shine annabin su. Saboda bambanci na ra'ayi na haƙida, kai ka ce Izala kake, su suka ce su yan Shi'a ne, kai kuma ka ce dan ɗarika ne, kai kuma ka ce dan Qur'aniyun ne, kai baka ma yarda da hadisi ba, kai kuma ka ce kai dan kaza ne. Kowa yana da haƙidar da ya yarda da shi, wanda abin da ake aiwatarwa a Izala shi dan ɗarika bai yarda da shi ba. Haka abin da ɗan ɗarika yake yi na wazifa shi ɗan Izala bai yarda da shi ba. Haka abin da ɗan Shi'a yake yi ɗan Izala bai yarda da shi ba. Abin da ɗan Izala yake ɗan Shi'a bai yarda da shi ba. Amma kowa ana barin sa ya ibadarsa. Su laifin me suka muku da ba za ku basu su yi ibadarsu ba? Ba za ku iya wa Kiristoci haka ku tare su ba. Amma ƴan uwanku da kuke da awan Allah ɗaya Annabi ɗaya ne tsakaninku da su, su ne abun cin mutunci, abun tozartawa. Ni ban ga amfanin wannan abun ba. Wutarka daban, tawa daban, kabarinka daban, nawa daban, haƙiƙa daban, tawa daban. Abin da na believing baka believing ba, abin da ka yarda da shi ban yarda da shi ba. Ka yi ibadan ka, in yi nawa. Idan muka je lahira, Allah da muka yi dan shi ya sani abin da ya ga dama zai yi. In na yi daidai ya sani, in ban yi daidai ba ya sani. Amma ƴan uwanku musulmi wanda da za a ce hayya alal jihad, a yi kira za a fita yaƙi na musulunci, za su fito su taya ka ne, yau su ne abincin mutunci a wajenka saboda su haƙi. Wannan abin da kuke ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne fa. Ko zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bar wayanda ba musulmai ba sun yi addinin su. Ballantana mutanen da suke musuluncin da kake, kawai haƙida ce ta bambanta, suna yin abin da kai baka believe baka ƙyale su su yi mana, akan ka suke tafiya. Wannan abin da kuke ba fa daidai ba ne ba. Wannan fa ƙara raba kan al'umma musulmi kuke yi fa ta.
Wayannan da kuke gani masu garkuwa da mutane ne wanda rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta ba da sanarwar damƙar su, wanda an kama su ne a yankin Dong da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Suna ƙoƙarin Ko kuma bayan sun yi yunkurin sace mutane da bai samu nasara ba, amma satan mutane daman sana'ansu ne. Hukumar 'yan sandan ta bayyana sunansu a matsayin Abok Ajiji ɗan shekara 38 da Joseph Ajiji ɗan shekara 33, sai Shalom Thomas ɗan shekara 37. Kuma bayanan da ya yi fito shine dukkaninsu 'yan ƙabilar Birom ne, ba Fulani ba ne. Wanda inda wannan bayanin bai kasantu ba a kama su ba, ƙarshen ta 'yan yankin gaba ɗaya sai su taso su ce Fulani 'yan bindiga sun kai hari, sun ko kashe musu mutane, ko sun kama musu mutane, ko a'a, Fulani sun kai hari, an dai samu mummuna al'amari wanda ƙarshen ta a je a farma Fulanin da ke zagaye da wurin suke rayuwarsu ko suke sana'o'insu da sauransu. Yana daga cikin irin ɗaukan doka a hannu da irin faɗakar wanda muke a koda yaushe. Kowace ƙabila, kowane addini akwai ɗan ta'adda, akwai mutumin banza, shi yasa dole ne a kiyaye. Ɗayan kuma hoton da kuka gani gashi nan a ƙasa, sunan shi Oba Tajuddin Abiyoye, basarake ne a yankin Orire na jihar Oyo da aka kama shi da sa hannu a satan yaran makarantar Oyo da aka yi. Wannan abu shi ma kun ga abun mamaki, Bayarabe ne basarake, ba Bafulatani ba ne. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Ba na zo kare Fulani ba ne, a'a, saboda aikin da Sunday Igboho yake a yankin Yarbawa, ana bi ana koran Fulani a wurare da dama, wanda gashi bayanai ma ya fito, basaraken gargajiya Bayarabe yana da hannu a cikin wannan. Ta zo ku ji labari, akwai labari, akwai update. Gwamnatin jihar Oyo, rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta kama wannan mutumin da kuke gani. Wannan da kuke ganin shi pasto ne babba a jihar Oyo. An ce yana da babban coci a ƙaramar hukumar Orire da aka kwashe ɗalibai da yaran nan na makarantar nan da Davido ya rubuta sunayensu da ya je bikin buɗe World Cup, ya baje kolin sunayensu a rigan shi. Wato rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta ba da sanarwar kama shi akan shi ke kai musu bindigogi, harsasai, makamai dai kawai, abinci da mashina da komai da komai, shine logistic supply su. Wanda baje kolin wannan abin ya min daɗi ƙwarai da gaske a daidai lokacin da wani yake ganin bai kamata Davido ya je ya bayyana ma duniya ba. To duniya ta sani yanzu, duniya kuma za ta ji labarin pasto ɗin da aka kama. Ba Bafulatani bane, ba Musulmi bane, ba Bahaushe bane, ba ɗan Arewa bane, pasto ne an kama shi, shine ma supplier nasu na logistics da sauransu. To kun ga wannan al'amarin, batun harkan nan na ta'addanci babu addini, babu kabila, babu yanki. Kowane kabila, kowane yare, kuma kowane addini akwai ɗan ta'addan nan a ciki. Wannan haka yake, haka yake. David Very Dark Man ya zo ya ci mutuncin Arewa, ban maida mai da martani ba, amma zan yi wannan bidiyon da Turanci. Arise TV suka ɗauko rahoton nan, su ma they were shocked, sun ji wani iri da suke ba da rahoton. Na gani gaba ɗaya completely. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Jiya na ɗauko muku rahoton Oba Tajuddin Abiyoye da aka kama shi a jihar Oyo ɗin, shi ma da sa hannu a cikin wannan abin. To gashi yanzu an ƙara kama wani babban mutum kuma again. An ɓoye sunan shi da sunan cocin shi, sun ce sai sun kammala bincike gaba ɗaya, amma kuma ku duba halin 'yan sanda, wai an yi baje kolin shi amma an ɓoye sunan shi.
Wato kaga issue state police ɗin nan, ba wai ina neman kashe wa jama'a ƙarfin gwiwa ba, amma wannan tsarin kwata-kwata bai yi ba. Yanda ka san zuwa da saka mitoci na wuta da aka yi ma 'yan Najeriya, ci gaban mu bai kai wannan matakin ba, ka gane? Muna fama da lalatacciyar gwamnati, jahilan al'umma sun fi yawa a cikin al'umma, ka gane? Kuna introducing state police. Me yasa na ce disadvantages in state police ya fi advantages ɗinsa yawa? Wato yallaɓai, idan aka ce an introducing state police, ana nufin gwamnatocin jiha su za su ci gaba da maintaining ɗinsa. Ka je ka zaga gwamnatocin jihohinku, malaman primary schools ɗinku, ka gane point ɗina? Malamai primary schools ɗinku, ka dube su ka ga albashinsu nawa ake biyan su, waye ma yake supervising ɗinsu akan su tsaya su yi aikin da ya kamata? Babu. So idan ka dawo da police ƙarƙashin gwamnan jiha, lalatacciyar albashi za a ba su, ba za a iya biyan su albashin da wannan suke federal government take biyan su ba. Kuma hakan da ya haifar, wala ba za su maka aiki tsakanin da Allah ba, kuma cin hanci da rashawa zai karu. A federal government tana biyan su kuɗi ma an rena. Pension gratuity su, kaga kalubalen da suke a ƙarƙashin federal government. Idan suka da under state, me kake tunani? Ba ku biyan ma'aikata ingantaccen albashi da za su tsaya su muku aiki. Shi dan adam ko da yaushe yana aiki ne mai kyau idan ya san cewa idan ya rasa wannan aikin, shi shine da asara.
Idan kuna biyan su albashi masu kyau, masu inganci, to duk ran da mutum zai bar wannan sana'a ko kuma yayi wani laifi, za a iya korinsa idan ya fahimci ribatan da yake akan wannan aikin, ba za a bare na shirme ba. Amma irin albashin da kuke biyan jami'an tsaro hauka ne. Ya da a ce dan ta'adda ya fi jami'in tsaro walwala a ƙasar nan, kuma ku tsaya kuna tunanin ku kuna so ku kawo ƙarshen ta'addanci. Talakawa jahilci yayi yawa, ba ku tsaya kun inganta ilimi ba. Free education ya kamata ku mayar da shi a ƙasar nan, daga primary level har jami'a free, ya zama baka da wani dalili na kin yin makaranta. Number one kenan. Na biyu, ku sa rayuwa yayi sauƙi ma al'umman ku. A dawo ya zama kai mai, na rantse da Allah, inda hali a ce maka lita 1 ₦50 kake sha. Najeriya tana da shi, me yasa ba za ku ya kun je kun shekara nawa kuna kan cin bashi kuma ba ku biya? Me kuke da bashi na kuke ci? Zalunci cinyewa kuke yi. To ta ya kuke tunanin ku kawo gyara a ƙasa? Ba state police shine matsalar mu ba. Tsadar rayuwa, talauci yanda yawa, da kuma wannan rashin ilimi. Ilimi ya zama abu mai tsada. Kafin ka samu ilimi ingantacce ka biya kuɗaɗe maƙuda. Ta ya kuke tunanin da kun yi niyan kawo tsaro? Ba introducing state police ba, ku yi ta kawo policy sun ku, hauka kuke. Gaskiyan ne ba ku da ƙarfin gwiwa, ba ku da ƙarfin kwakwalwan ku karɓe ta, saboda son zuciya muku yawa. Shi yasa kuke ta bige bige nan da nan da nan da nan. So dai mu ce kawai Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Amma state police a ƙarƙashin gwamnoni hauka ne, ba su ma biya. Ka je ka gani masu sharan kwalta a ɗan tsaftace gari ma nawa ya ake karewa da su. Ka je state government ministries ka ga ya ake yi da ma'aikata. Ka je ka gani ofis ɗin da ya kamata a ce mutum bakwai suna aiki, kaga mutum biyu suna aiki. Vacancies ɗin mutum biyar, gwamnati tana tsoron ba su aiki saboda albashi. An gwammaci ai ta cin kuɗin, kuma matasa suna zaune ana complain wai ba aikin yi. So in ba an gyara zalunci ba, duk wannan hauka kuke ta ma kanku yau, kuma kuna zama akan time bomb ne. Na tsaya Allah, ran da tsaron nan ya kai matakin da ya kai ya kawo, dukkan ku har kuma yanda kuke zaluncin za ku gane kun yi kuskure. Kuna kallon abin kamar wasa ne. Kada a mayar da hankali akan issue n tsaron nan. Da abin da ya kamata ku yi, kuna ba mu al'umma wahala, kuna ba mu kanku wahala. Allah ya datar da mu kawai. Dan Allah jama'a, abu ɗaya nake so ku mun a wannan bidiyon, ku tag mun Abba Hikima. Ba kawai dan zage shi ba ne, a'a. Abba Hikima a cikin dalilan da yasa ya ce yana son NDC ya bar ADC, ko ba haka ba? Saboda fatin ADC suna da ƙalubale da suke fuskanta a wurin shari'a. Wannan shine hujja mafi ƙarfi da ya bayar, wanda shi ba zai bi fatin da take da matsala a ƙarshe a ji a dulme a faɗi a tafi a bar shi kuma ya zama yayi aikin banza ba. To amma gashi kotu ta sanar da cewa NDC gaba ɗaya ma an sauke registration ta, yanzu ba party ba ce ko automatic. Shin wani party zai koma? Ba kuma na zo na in promoting ADC ba ne, ku fahimci wani abu. Kawai ina son Abba Hikima ya amsa mana wannan tambayar: wani party Abba Hikima zai koma da kuma yan Kwankwasiya yanzu? Yanzu Arewa ne farko da ta kasance a gabanmu, ko kuma su Kwankwaso za su sake canja jam'iyya? Ni iya abin da nake so in sani kenan, menene next step in Kwankwaso da Peter Obi? Iya abin da nake so in sani kenan yanzu, ba wani abu kuma ina so in sani. Allah ya samu dace.
Yahaya Yari, ciyaman ɗin Talatan Mafara, kun ci amanan mutanen ku, sannan kuma kun siyasantar da matsalar tsaro. Da san da kana dan siyasan ka ba mu sa maka baki cikin lamuran ka ba, amma yanzu tunda ka ce magana gwagwarmaya, ka shigo cikin layin gwagwarmaya, sannan kuma ka ce ka aje siyasa kana neman gyara ne, to dole za mu haska maka gaban ka domin ka gano cewa mu duka mun san abin da ke faruwa, kuma kifi na ganin ka mai jarkuma. Ciyaman, kakkamance lokacin da kuna jam'iyyar PDP, shi ministan tsaron da kake magana akan shi, Bello Matawalle, yana jam'iyyar APC. Akwai lokacin da aka kai wani hari a wani ƙauye a cikin Talatan Mafara, inda aka tsinto wata hula mai alamar wannan 8 ta Tinubu, aka zo da ita gaban ka, 'yan sa kai suka kawo ma ita da nufin cewa barayin suka yadda wannan hula. Wannan hula tana da logon da irin shugaba Tinubu yake sawa akan shi. Me wannan magana take nufi? Kuma ka haska a social media, duniya ta gani, yaron ka ya haska. Muna maka tambaya, wannan me yake nufi? Sannan kuma an taɓa kai hari Morai, aka kashe tsohon kantoma da wasu mutane. Ka je ka yi kuka garin, sannan ka roƙi taimakon mu, kuma mun yi posting, kuma mun jinjina maka, sannan mun gaya ma duniya halin da garin ka yake ciki, ba tare da ka neme mu ba, ba tare da ka ba mu ko sisi ba. Muka yi wannan aiki kasancewa mu 'yan jihar Zamfara. Wannan kukan da kai na ranar me yake nufi? To mu je yanzu daga baya bayan nan, bayan yanzu an yi sulhu, an yi wanka, gwamnan Zamfara Dauda Lawal ya koma jam'iyyar APC. An zo an yi taron zama tsakanin dan uwanka da ministan tsaro da kuma sauran al'umma. Tun lokacin ka mayar da commitment ɗinka ga ɗan uwanka, ba kare martaba da muradun gwamnatin jihar Zamfara da Dauda Lawal ba. Kowa ya sani da baka da abun magana sai mai girma gwamna, His Excellency Dauda Lawal, amma yanzu daga baya baka da wani abun magana sai yayanka shi kadai. Yanzu ka mayan magaba siyasar gidan shi ka koma kana ginawa, wanda sai muna tsammanin cewa dama kamar kama matsu kenan ai wannan wankan, ko kuma a ce ilma ku kuka ba da shawara ai wannan wankan.
Wanda yanzu ka koma gidanku, gidanku kake mayaki. Muna tsammanin wannan ita ce ta bada dama ka shiga faɗan da ke tsakanin yayanka ko kuma yaran yayanka da yaran shi ƙaramin minista. Duk jihar Zamfara babu wanda ya hili, babu wani yaro da yake hitowa ya magana akan ministan tsaro, ko ya yi magana akan sauran sanatoci, ko ya yi magana akan wasu waɗanda muke tsammanin cewa akwai rawar da ya kamata su taka akan matsalar tsaron jihar Zamfara. Amma mu da kyakkyawan niyya muke yi, duka cikin su babu wanda yake bamu ko sisi ko yake ɗaukar hayan mu domin mu wa'annan maganganu. A'a, muna yi ne saboda halin da ƴan uwanmu suke ciki, uwayenmu da suke ciki, waɗanda aka hana zuwa gona. To yanzu kwanaki ka zo ka tara mutane, ka raba kayayyaki, an tara mata an ba su kayayyaki a cikin sakatare karamar hukumar ka. Sannan ka tura ma shugaba Tinubu saƙon cewa jihar Zamfara ta Tinubu ce, al'ummar Talatan Mafara ta Tinubu ce, Tinubu za su zaɓa. Bacin yanzu kuma da aka samu wannan matsalar, kamata ya muji ka fara yin kira ga shugaba Tinubu, saboda shine commander in chief a Najeriya. In aka zo maganar tsaro, shine mutum na farko da ya kamata a fara attacking, a yi criticizing akan matsalar tsaro, ba wai ƙaramin minista Bello Matawalle ba. Wannan shi yake nuna mana cewa kamar akwai kana so kai taking wani advantage ne, kai amfani da wata dama domin shi kai attacking shi ƙaramin ministan. Ba mu tare da ƙaramin minista saboda bai taimaka mana ba, ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaron jihar mu ba. Sannan kuma a nan ba mu tare da kai saboda ka sa wani personal interest. Sannan kuma yayanka ya yi magana cewa shugaban ƙasar Najeriya ya cire kuɗi sama da biliyan 600 da wani abu, kuma shi aka ba kuɗin. Ya ce an tura musu kuɗin, wai 'yan kwangila aka ba a samu ba da za su kawo aikin matsalar tsaro ƙarshe a wannan yankin, wanda ya rance da Allah shugaban ƙasa bai da commitment ɗin da ya wuce kawo matsalar tsaro ƙarshe. To yayanka ya kamata a tambaya, ya aka yi aka kasa samun 'yan kwangilar da za su yi wannan aiki bayan an cire kuɗi, bayan an ce an tura musu kuɗi? Yayanka ya faɗa. Yayanka ya ce zai kawo motocin yaƙi ƙwara 11 a local government go. Sannan yayanka ya ce zai kawo motoci masu sulke na yaƙi ƙwara 14 a kowace local government, wato zai bada ƙwara guda. Tsawon lokaci, iya labarin wa'annan motocin suke? Ina motocin? Ya kawo ko bai kawo ba? Ka mance wannan magana kawai, maganar da shi minista ya cewa za a kawo base ɗin sojoji a bayan ruwa, shi kaɗai ka tuna. Sannan kuma yanzu magana tambayar da zan maka ta ƙarshe ita ce, a halin yanzu shin al'ummar Morai da al'ummar Talatan Mafara da Bakura da Maradun da Anka da Gumi da Bukkuyum, shin yayanka suka dangwala mu ƙuri'a a matsayin wakilin su ko kuwa ƙaramin minista Bello Matawalle? Ansa zan baka da kaina, yayanka aka zaɓa domin ya kai muradunsu. To wane irin muradi yake kaiwa nasu a zauren majalisa? Mu ba mu ga wani aikin da yake ba a matsayin shi na wakilin mu a wannan yanki. Kowa ya sani ƙaramin minista Bello Matawalle ba zaɓar shi aka yi ba, privilege ne, dama ce ya samu, shugaban ƙasa kaɗai ne ya zaɓo shi ya ce zo mu yi aiki. Yau idan ya ce ya aje shi, ya azu. To amma shi wanda aka dangwala mu ƙuri'a aka zaɓe shi domin ya kare rayuka da dukiyoyin al'umma, ya kai dokokin da za su kawo sauyi ga al'umma, ba kai criticizing din shi ba, sai wanda ba a zaɓa ba, wanda aka zaɓa kawai da mukamin siyasa, wanda shugaban ƙasa ne ya ɗauko shi kuma zai iya sauke shi ko yau. Tun da ka ce ka shigo layin gwagwarmaya, dole ne za mu rinka haska ma gaban ka yanzu domin ka san da cewa duka mu 'yan jihar Zamfara mun san abin da yake yiwa. Daga ƙarshe ina so in tabbata maka da cewa baka da bambanci da content creator. Yanda muke content creation, kai ma content creator ne, saboda akwai abubuwan da kake ana ɗauka waɗanda content creation ne, baka da bambanci da sauran content creators. Saboda haka tun da ka ce yanzu maganar gaskiya ce, za mu rinka gaya maka gaskiya yanda za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara da sauran yanki. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da san duniya gabaki ɗaya. Allah ya zaunar da jihar Zamfara lafiya, Allah ya zaunar da Talatan Mafara lafiya, Allah ya zaunar da al'umma arewacin Najeriya lafiya, Najeriya gabaki ɗaya. Jama'a, ku yi sharing wannan saƙon domin ya kai wurin inda ya kamata ya kai. Nagode.
Kira ga Commissioner of Police na jihar Kaduna, yallaɓai, an ce kai mutum ne mai adalci, mutumin kirki, duk inda kai aiki ana yabanka. To ya kamata mu ga wannan al'amarin a ƙasa. Wannan sabon bidiyon da ya fito, na san ka gan shi, Brekete Family ma sun sake shi, ya yi yawo a kafafen sada zumunta da dama, na mutumin da ya riko hannun Ummul Kairi ya hankaɗa ta cikin jama'a aka halaka ta. Don Allah mai girma Commissioner of Police, a yi bincike a gano wannan mutumin. Gayi nan, waye shi? Ɗan sanda ne shi, civilian ne shi, ko ma waye, a cire zargi. Mai girma shugaban 'yan sanda na jihar Kaduna, don Allah a yi mana wannan, saboda hakki ne kana yi, ana yaban ka kware da gaske. Ni duk inda na ji bayanin ka na alkhairi ne. Na farko kenan, a tabbatar da an binciko wannan mutumin, kuma waye shi, a hukunta shi, shine gaskiyar magana. Na biyu, godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Senator Uba Sani. Ka kai ziyara ma ɗan uwanmu, abokinmu Ali, na halaka matan shi da aka yi a Maraban Jos. Allah ya saka ma da alkhairi. Amma roƙon da muke da shi shine, mai girma gwamna, a taimaka a neman mu Ali muhalli a cikin garin Kaduna, ya bar Maraban Jos gaba ɗaya.
Gaskiya, saboda batun shi kanshi security ɗin shi da iyalin shi a halin yanzu yana da matukar mahimmanci, ganin yadda ake kawo mai ziyara na jaje da sauransu, wasu idan su zai kai kanshi da yawa. Dan Allah, mai girma gwamna, a taimaka a neman mai muhalli a cikin garin Kaduna. Na gode, shine kawai sakona. Na san kana yi kuma za ka yi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show. Muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauki, data mai daɗin amfani. Na gode, ni sakona kawai kenan, saboda safety na Ali da 'ya'ya da iyalan shi yana da matukar muhimmanci a halin da ake ciki.
A nan ma za ku ƙara tabbatarwa da wannan Faruk Abujan da nake gaya muku mahaukaci ne. Ku ji wannan maganar.
Malam Nuhu Ribadu, ina so ka saka baki a gaggauta sakin Malam Nasiru El-Rufa'i da Sheikh Sani Khalifa Zaria su koma cikin iyalinsu, ko kuma na buɗe maka case file da ya nuni da cewa kana da sa hannu a yunkurin kifar da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a yi juyin mulki.
Yan saboda Allah jama'a, mu cire son zuciya da eh mun ji mun tsani wannan gwamnatin. Wannan akwai magana hankali a nan. Wai Nuhu Ribadu na da hannu a yunkurin juyin mulkin da aka yi a Najeriya, wanda da ni da kai duka mun sani hukuncin yunkurin juyin mulki a Najeriya hukuncin kisa ne. Amma har yau ga Nuhu Ribadu akan kujerarsa, kuma an bi sojojin da ake zargi da yunkurin juyin mulkin nan duka an kama su, suna hannun jami'an tsaro, wanda har aka saka wannan malami na Zaria a ciki, wanda kotu ta bada umarni, ta yi bincike ta gane wannan bawan Allah malami bai da hannu a ciki, kotu ta ce a biya shi diya kuma a sake shi, wanda ya tabbatar mana malamin nan zalunta shi aka yi, bai da hannu a cikin wannan abin. In yana da shi, babu ruwan kotu da malantan shi, wallahi ba za su sake shi ba. Amma wannan ya fito kai tsaye, Nuhu Ribaɗan da gashi yana kan kujerarsa, ka ce yana da hannu a juyin mulki. Yan tsakani da Allah Faruk, in aka kai ka kotu aka ce ka nuna hujjojin da yake tabbatar da Nuhu Ribadu yana da hannu a yunkurin juyin mulki da aka so a yi wa Bola Ahmed Tinubu, kana da hujjan da aka kawo? Matsalar ka da na gaya maka, kai jahili ne kuma baka da hankali. In kai ba mahaukaci bane, to ni ne mahaukaci wallahi. In dai Faruk ba mahaukaci bane, to ni ta tabbata mahaukaci ne. Shekaran ka nawa kana kai mutanen nan kara? Ka kai Ribadu kara, ka kai Bola Ahmed Tinubu kara, ka kai Christopher Musa ƙara, ka ce ka kai Matawalle ƙara, ka kai wani ƙara. Yanzu gashi ka dawo kan yan TikTok, mu ma ka fara kai mu ƙara. Ƙarshe ka koma kan yan Facebook. In ka rasa wa zaka kai ƙara kuma, ka kafa Najeriya gaba ɗaya ka kai ta ƙara. Kai mahaukaci ne, kana buƙatar ka je asibiti a duba kwakwalwarka. Ina tabbatar ma baka da hankali. Allah ya shirye ka kuma Allah ya baka lafiya. Duk da an ce mun yanzu kaman kana Nijar ka tafi neman lafiya, to Allah Ubangiji ya baka lafiya, Allah ya sa a samu maganin da zai dace da kwakwalwarka, saboda baka da hankali.
Ba wanda ya isa, kuma ba mu yadda ba, kuma ba za mu taɓa yadda kowa ya sake rena arewa ba. Mutum 18,300,000 ne kawai ba su zuwa makaranta a arewa. Mun kashe wani ne? Renin na me? To me a ciki ma? Mutum 18,300,000 guda nawa ne? Dan ba su zuwa makaranta duk gaba ɗaya arewa, mutum 18,300,000, sai a kashe mu? Nawa nawa ne? Okay, Isra'ila ƙasa ce mai cin gashin kanta wanda a duniya ana ji da ita, super power ce. Nawa ne? Miliyan 9 ne kawai. Dan mun ninka wata ƙasa, ƙasa complete miliyan 9 zuwa 10, mu kuma 18,300,000 ne ba su zuwa makaranta. Me a ciki? Saudi Arabia gaba ɗayan su mutum miliyan 30 ne, mu kuma mutum 18,300,000 ne ba su zuwa makaranta ciki. Me a ciki? Menene a ciki? Mun kashe wani ne? Kar ku sake zuwa ku zagi arewa, kar ku sake zuwa kur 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 kar in kula. Makaranta ba dole bane. Makaranta da makaranta da ba makaranta za mu iya shiga aljanna, ko ƙarya ne? Za mu shiga aljanna. Makaranta ba addini bane, ko mu ba ruwan mu, a bar mu da jahilcin mu kawai. Kar kowa ya sake zagin mu, muna son kanmu a haka. A bar mu da jahilcin mu, mun zaɓi mu zama jahilai. Yawa, mu mun zaɓi a zalunce mu, a tattara dukiyar mu, a dan noman da ya rage mana ma a zo a haɗa rikicin Fulani da manoma a wargaza su. A bar mu haka, mu ma mun gaji da noman dama, aikin wahala ma, wahala ma me rami da shi. A bar mu kawai, a bar mu. Yawa, mu ba mu son karatu, ba mu son kuɗi. Yawa, dama an ce akwai hadisi da ya ce mu duniya ba aljanna, duniya ba aljannan mumini bane. Yawa, aljannan kafiri ne. So mu ba mu so, mu lahira muke so, lahira muke so. Ko ba mu da ilimin addini, daidai ne. Yaran mu su tashi suna shiga gidaje suna kashe matan mutane a Maraban Jos, yaran mu su zo su ga mata a mata propaganda su kona ta da rai. Me ya jawo? Amma kuma ilimin addinin musulunci ne ko wannan? Bari mu ga, musulunci shi ya koyar? A ba shi ya koyar ba. To ya aka yi muke yi mu da muke neman aljanna kuma ya da a yi muna abin da ba musulunci ya faɗa? Ko da yake eh musulunci ma sai da ilimi, ai jahilci baya kawo ko a jahilci baya sa mutum ya shiga aljanna. Dole ka tashi.
Ashe shine wahayin farko da manzon Allah aka masa akan iqra, tashi kai karatu. A mu ba mu son karatu, mu jahilci ko muke so. Ina, mu ba mu so. Ai mu ba yanzu, mu ba zamanin sahabbai aka haifo mu ba, mu ba zamanin manzon Allah ba ne, ba mu son ma ilimin, ku bar mu kawai da jahilcin mu. Mutum miliyan 18 da dubu 300, kuna da ina jin haushin wani ya zage ku? Duk wanda kuke fitowa ku kare wanda ya zage arewan da wanda ya zage ku, ba wanda baya tsoron da yasa su ɗauke shi for questioning, su ɗauke shi su je su mishi interview akan yayi wani abu na kishin arewa. Dukan kuna tsoro. Ba wanda yake so ya fita protest dan a kama shi ko a saka tear gas. Wanda an kama ka da a saki ka, ba wani ka kashe ba, kuɗin kowa ka sata. Duk kuna tsoro, amma baka gane ku munafukai ba ne. Allah ya samu dace.
Sako da ɗumi-ɗuminsa daga Sumayya Gorgeous, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Sumayya Sani Tattattar Gorgeous. Ina mai ba mutane haƙuri da abin da ya faru. Bidiyo na mara kyau da duk kuma mai shi, ina roƙo ne don girman Allah ya goge, in kuma bai goge ba, na bashi da Allah. Game da kalamai na da nake magana na can baya, ina mai ba al'ummar musulmai haƙuri, don girman Allah kowa ya haƙuri, ku yafe mu. Ina godiya da hukumar Hisba da suka ɗauko mu suka aza mu bisa hanya ta shirya, kuma insha Allah da izinin Allah mun gyara, da taimakon su da taimakon Allah mun gyara halayen mu in Allah ya yarda. Da mutane masu tunanin muna can ana bugun ko ana mana, ba abin da tsakaninmu da Hisba ɗin ba alkhairi ba.
Da wannan ne muke maki addu'a, Allah ya sa wannan shirya da kika faɗa da bakinki, Allah ya sa har cikin zuciyarki take. Sannan muna addu'a Allah ya yafe maki zunubai da kurakuran da kika yi a baya. Sannan kuma muna mu hukumar Hisba ta jihar Sokoto da ta kowace jiha fatan alheri da fatan nasara. Allah ya ba su nasara irin gagarumin aikin da suke na ceton 'ya'yan al'umma. Dama amfanin gwamnati da hukuma shine lokacin da iyaye suka gaza, su su shiga ciki domin su kawo mutum a hanya madaidaiciya. Kamar yadda Sumayya Gorgeous ta faɗa, ta dawo sama hanya madaidaiciya kuma ta gano hanya madaidaiciya. Muna roƙo Allah ya karɓi tubanki, Allah mu ma ya tsare mu ya kare mu, saboda duk wanda bai shiga irin wannan rayuwar ba, ba iyawar shi bace, ba ƙoƙarin shi bace. Sai dai ina so in ƙara amfani da dama in ƙara miki nasiha da cewa yanzu ke kanki idan kika kalli kanki, kin gano cewa kin canza, kin yi kyau. Sannan kuma mutuncinki a irin shigar da kika yi, tabbas kin sani cewa yanzu kin fi da mutunci. Saboda haka ina miki nasiha da cewa ki ji tsoron Allah, kuma mu ji tsoron Allah masu ta'amuli kafafen sada zumunta, kuma Allah ya baki miji nagari domin ki aure. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya Sabiya ga baki ɗaya. Yau dai na kawo muku rahoto kai tsaye daga ofishin hukumar Hisba ta jihar Sokoto.
Kar ka yadda da zaran ka samu kanka cewa ƙasan ta lalace, to yunkurinka da ake buƙata domin gyara ƙasan ba za ka yi ba, saboda ka riga ka samu ranka ƙasan ta lalace. No, number one ɗauka hanyar gyara shine ka samu ranka cewa Najeriya za ta gyaru, kuma zai gyaru. Amma mu yadda zai gyaru, saboda ba mu da inda tafi mana Najeriya, ba mu da inda tafi mana arewa. Idan muka kare, ina muke da shi? Ina za mu je? Kuna gani ƙalubalen da duk waɗanda suka fita ƙasashen waje suna fuskantar ƙalubale. Bari ba ku wani ƙaramin labari da wani aboki na wanda yake UK, can London kenan, yake magana akan cewa, "Yarima, mun yi zama Hausawa da mu arewa wanda muke karatu a ƙasashen waje. Me yasa muka yi zama? Saboda muna ta tara kuɗi. Environment ɗin can ba hali mu tara kuɗin. Dole in muka tara kuɗin a Najeriya za mu iya dawowa mu ci kuɗin mu ji daɗinsa. Me yasa? Idan ka ce za ka ci kuɗin a can, kuɗin kan ya kasa ka yi wannan jin daɗin da yake can, amma kuɗin yana da yawa ka zo ka yi wannan jin daɗin a Najeriya. Kuɗaɗen gidajensu, yanayin rayuwarsu ya yi tsada. Muna takura kanmu domin mu tara kuɗin da za mu dawo gida mu rufa mu kanmu asiri. Amma yanzu in muka tara mu duka duka, wani yana baccin awa 4 ne gaba ɗaya, aiki ko yake tukuru domin ya tara ya dawo gida ya samu nutsuwa. Amma ga issue n rashin tsaro da yake faruwa, ya ake so mu da ranmu?" So duk wanda yake ƙasan waje ya san ƙalubale, ya fi ka jin haushin abin da yake faruwa a cikin gida Najeriya. Barkaci ya fi ka, saboda shi ya ji ya ga ci gaban, ya ga abubuwa da yawa da kai baka gani ba. Baka fahimci muhimmancin da ƙasanka take da shi ba, shi yasa ka kasa tashi ka yi faɗa domin a inganta ƙasar naka. Baka sani ba. To ka yadda za ta gyaru, ko ya ne ka yadda kuma za ta gyaru, za ta gyaru. Shine number one hanyar ɗaukar gyara. Za mu ci gaba da tattaunawa akan abubuwan da ya kamata mu yi Domin ƙasar nan ta gyaru insha Allah. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.